الرحمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدسة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci ta Asabar, wanda ake gabatar da karatun, wanda malam yake gabatar da karatun Aqidatu Tauhid a daidai wannan lokaci a babban masallacin malaminmu da take Dutsen Tanshi Bauchi, wanda a nan muka so mu gabatar da wannan karatu. So sakamakon ana ɗan gyare-gyare a wajen, muka ce to bari mu zo mu gabatar a wannan majalisi ta Malam Jamil. Allah Maɗaukakin Sarki ya fito da shi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi daga dukkan wani sharri. Da shi da ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail, muna ƙara jajanta wa juna kuma muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki shine mai iko. Duk wanda kaga ya je kurkuku, Allah ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya fito daga kurkuku, Allah ne ya fito da shi. Ba alƙali, ba ɗan siyasa, ba babban mutum da ya isa ya cire wani, wallahi sai Allah. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya shiga kurkuku, ya yi shekaru aru-aru. Bayan ya zauna, shi ya roƙi Allah ya ce, "Rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai." Ya Allah, na fi son kurkukun akan na yi zina. Ya Allah, ka bani dama a kai ni kurkuku. Allah ya sa aka kai shi kurkuku. So wajen fitowa, da ɗaya daga cikin masu hidima wa sarki ya zo fita, ya ce, "Da Allah ka ba mu sarki labari cewa ina zaune fa kuma ba laifi na yi ba, ya tuna da ni a kurkuku, ko dai ya sa baki a cire ni." Wannan abin da Annabi Yusuf ya yi, malamai suka ce sai da Allah ya jarabce shi. Allah ya ce falabitha fi sijini bid'a sinin, sai da ya ƙara shekaru masu yawa a kurkuku. Don haka ‘yan uwa, kar mu ɗaga hankali, mai kaiwa kurkuku Allah ne, mai fitowa da mutum a kurkuku Allah ne. Wallahi idan Malam Jamilu Allah ya ce zai fito a yanzu yanzu nan, wallahi sai ya fito. Idan kuma Allah bai kaddara zai fito ba, in duk duniya da su haɗu suna so ya fito, wallahi ba zai fito ba. Don haka ‘yan uwa, wani abu ne na jarabawa kuma na lokaci. Wannan lakca mun sanya masa suna "Tsakaninmu da su waye azzalumi?" Sannan muka ƙara da cewa ranar wanka babu ɓoyen cibi. ‘Yan uwa, ina so na yi amfani da wannan lakca a wannan daidai lokaci 26 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 14 ga watan, watan nawa ne? Watan boko, ‘yan albashi, 12 ga watan 2, alif 2026. ‘Yan uwa, wannan lacca muna so mu yi ta ne tsirara. Da mu yi ta ne tsirara saboda makiya, 14 ba, saboda makiya suna so su shigo Dutsen Tanshi Majalis, suna so su rusa Dutsen Tanshi Majalis, Suna so su yi amfani da makircin da suka ci gaba suka saba shirya wa malaminmu Dakta, Allah ya ji kansa, irin makircin da suka yi ta shirya masa. To yanzu kuma sai suka canja salo, suna faɗa da shi ta ƙasa, suna faɗa da shi ta sama. Yanzu kuma sai suka fito suka canja salo. Ya da a yi tun da majalisin dakta ya mutu, suna tsammani idan ya mutu majalisin ta mutu. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wa ɗaliban dakta albarka, duk abin da dakta yake karantarwa aka ci gaba da karantarwa. So waɗannan bayin Allah suka gagara bacci, suka ce ya za a yi su zo su rusa wannan majalisi, su yi amfani da masu raunin cikinmu su wargaza wannan majalisi, su yi amfani da munafurci su wargaza wannan majalisi, har su fara sa ma wasu tunanin cewa ai Dr. Jamil ma kama shi da aka yi ai laifinsa ne, ai Dr. Jamil kama shi da aka yi ai bakinsa ne ja masa. Irin maganan da ake gaya wa dakta ko shekara bai cika ba, wai an fara faɗa a Dutsen Tanshi majalisi, bakinsa ne ja masa. So ‘yan uwa, waɗannan munafukan tun da da muna ɗan kara, yanzu za mu buɗe su kowa ya gani. Waɗannan mutane da kuke tsammanin masoyanmu ne, ko da mu dawo mu shirya da su, wallahi har abada ba za mu dawo mu zauna da su ba, sai sun dawo sun tuba, sun yi nadama abin da suka yi wa dakta. Idan suka ce sun tuba, sun yarda abin da suka yi laifi ne, suka yi itirafi, to da mu yafe musu. Amma idan ba su tuba ba, har abada a munafukai, a maƙiyan Dr. Idris muke ɗaukan su. Kuma abin da aka yi ma Dr. Jamil har abada an masa ne ba don yayi laifi ba, zalunci ne. Abin da aka yi ma Dr. Jamil an masa ne sakamakon abin da haushin malaminsa da ake ji. Abin da aka yi ma Malam Yusuf Ismail an masa ne sakamakon haushin dutsen majalisi da ake ji. Don haka ‘yan uwa, dan tuna muku in kun manta. Wannan mutumi da ya kai ƙaran Malam Jamilu har suka haɗa baki aka ɗaure shi. Idan kun manta, ni ban manta ba. Wannan mutumi yana da makirci da yawa da ya mana, waɗanda wallahi ba za mu manta da su ba. Dan saka muku muryarsa ku ji, sannan dan bi da sharhi dalla dalla. Bari ku ji, ‘yan uwa.
Kuma har gobe muna ganin cewa muna bautawa Allah madaukakin sarki ne da kin irin wannan salon.
Na'am.
Salon cin mutunci da zubar da kimar mutane.
A speak ta nan take.
Da aibata su.
Okay.
Da tone-tone da binciken laifukansu a yaɗa duniya.
‘Yan uwa, bari a ɗan mai da shi baya kaɗan.
Muna ganin cewa salon cin mutunci. Kuma har gobe muna ganin cewa muna bautawa Allah madaukakin sarki ne da kin irin wannan salon. Salon cin mutunci da zubar da kimar mutane da aibata su da tone-tone da binciken laifukansu a yaɗa duniya. Wannan muna ganin cewa karanci ne wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku ji abin da ya faɗa, ‘yan uwa? Idan kun manta, ni ban manta ba. Cewa yake har gobe aƙidarsa, aƙidansu, shi da abokansa suna bauta wa Allah ce da tsananin ƙiyayya da gaba da manhaji irin na limamin Dutsen Tanshi. Ya ce har abada bauta wa Allah suke da irin wannan aƙida ta tsananin gaba da ƙiyayya na limamin Dutsen Tanshi. Wai har a ce ɗalibin Dutsen Tanshi ya manta da wannan? Har ka je kuna haɗa kai da su? Har ka ce ka manta da wannan, ‘yan uwa? Har ya gaya ma wani abu ka yadda? Ya ce fa shi fa har gobe aƙidarsa a wajen Allah yana bauta wa Allah ne da ƙiyayya irin na limamin Dutsen Tanshi. So yanzu zai zo ya ce ma yana faɗa da Malam Jamilu ne saboda ya masa laifi? Wallahi ƙarya ne. Yana faɗa da Malam Jamilu ne saboda yana jin haushin malaminsa. Yana faɗa da Malam Jamilu ne saboda Malam Jamilu na da irin salon malaminsa. Yana faɗa da Malam Jamilu ne saboda Malam Jamilu na gaya musu gaskiya.
Wannan kawai shine gaskiyar magana. Irin yadda dakta yake tsage gaskiya, haka Dakta Jamilu yake tsage gaskiya. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa dakta. Dakta yayi haƙuri, waɗannan mutane sun cutar da shi, kuma har abada wallahi tallahi bara mu manta ba, wallahi bara mu manta ba. Ƴan uwa, abin da yasa na ce muku tsakaninmu da su waye azzalumai, Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce: "Famani itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum." Duk wanda ya muku ta'addanci, ku masa irin abin da ya muku na ta'addanci. Ibn Jarir, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce lokacin da aka je yaƙin Uhudu, aka kama wasu cikin sahabban manzon Allah, daga ciki akwai Hamza baffan manzon Allah. Bayan an kashe shi, aka yi musula da gawansa, shine aka pieces, aka yayyanka, aka daddatse shi. Haka aka daddatsa wasu cikin sahabban manzon Allah, har ma aka fasa cikinsa, aka cire zuciyarsa. Wannan abun ya fusata manzon Allah. Manzon Allah ya ce: "Wallahi akan iya gawan Hamza, wallahi sai mun rama akan mutum 70." Manzon Allah ya ce sai mun rama akan mutum 70. Duk ran da muka sake buga yaƙi da waɗannan, sai mun yayyanka mutum 70, mun yi gunduwa gunduwa da su. Allah ba azzalumi ba ne. Tuni Allah ya saukar da aya. Allah ya ce: "Famani itada alaikum fa atadu alaihi." Amma Allah ya ce: "Bi misli ma atada alaikum." Duk wanda ya muku ta'addanci, idan kuka tashi rama ta'addanci, ku masa daidai abin da ya muku. Mutum ɗaya suka yi gunduwa gunduwa da shi, to kada ku je ku yi da mutum biyu. Idan mutum biyar ne, kada ku je ku yi da mutum biyar, mutum shida. Ku yi da iya mutum ɗayan da suka muku, ko da iya mutum biyar da suka muku. Wannan shine adalci ta musulunci. Ƙarshe ma musulunci ya ce to Allah ma ya haramta ma musula, idan ka kashe mutum kafiri ba za ka yi gunduwa gunduwa da shi ba. Don haka abin da nake so na faɗa a nan shine, shi wannan wanda yake shari'a da Dr. Jamilu da abokansa sun mana ta'addanci, kuma mu ma mun musu ta'addanci. Ta'addancin da suka mana shine sun ci mutuncin malaminmu, mu ma kuma muka ci mutuncinsu. Akwai laifi a nan? Famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan aka taba ku, ku yi daidai abin da aka muku. To amma yadda za ku gane cewa tsakaninmu da su waye azzalumi, mu me muke musu? Raddi da baki. Da suka tashi da su yi ƙara, sai muka yi ƙara. To sun yi ƙara, mun yi ƙara, an yi 1-1. Ya yi raddi, mun yi raddi, an yi 1-1. Sun yi ƙara, mun yi ƙara, an yi 1-1. To ba zai a haka ba. Mu ƙaran da aka yi, sai da aka riƙe Dr. Jamil na kwana 2 a CID, kwana 3 a CID, kwana 2 ko kwana 3 in ban manta ba. To riƙe shi da aka yi a CID, kai an ɗaure ka a CID, kaga kayi ta'addanci, kaga kayi ta'addanci. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Don haka kayi ta'addanci a nan, kai azzalumi ne, kai azzalumi ne. Sannan Malam Jamilu ya shari'a da kai ne, kai da ka je ka ba da kuɗi cin hanci, ka ba da bribe a matsayinka na malami, ka ba da cin hanci da rashawa. Allah, manzon Allah ya tsine mai ba da cin hanci da rashawa, kuma wallahi sai tsinuwan ya kama ka. Ka je ka bi kafa ka ba da cin hanci, har kana ce saboda kana da kafa. To mu muna da Allah. Da ka je ka bi kafa ka ba da cin hanci, ka ce akai Malam Jamil prison, a je a daure shi. A nan zalunci yayi ko ba zalunci ba? Malam Jamilu ya kai shi kurkuku? Bai kai shi kurkuku ba. Malam Jamilu bai kai shi kurkuku ba. Kuma ni na yi imani da Allah, Dr. Jamil idan yana fili bare yadda aka yi malamin nan kurkuku ya kwana ɗaya ba. Wallahi bare ji daɗi ba, kuma mu ma bara mu ji daɗi ba, kuma bara mu bar shi ba. Amma saboda kai da abokanka azzalumai ne, ba ku da imani, ba ku da tunani, manufanku kawai shine tumbinku, abincinku shine kawai damuwanku, to Allah zai mana maganinku. Ƴan uwa, abinda wannan bawan Allah ya mana na zalunci, wallahi ba mu masa rabinsa ba. Abinda ya mana na ta'addanci, wallahi rabinsa ba mu masa ba. Bari ku ji wani abu da zan kunna muku, ƴan uwa.
Akan ya ci mutuncin mutum, ya ci zarafinsa, ya tsoron Allah, ya tsoron cikin ɗaya da zai ganin Allah ya zama da wani irin su da irinsa ne. In ko misali ne hasada, ni ban san wanda ba da misali ne hasada mutane ne
'Yan uwa, ya ce tun da yake a duniya bai taɓa ganin mahassadi irin Dr. Idris ba. Ya ce tun da yake bai taɓa ganin mahassadi mai ƙyashi irin Dr. Idris ba. Ce tun da yake a tarihin duniya bai ma taɓa jin mahassadi irin Dr. Idris ba. A ji abin da ya faɗa fa. Saboda shi gardi ne, baya gane Ƙur'ani. Gardi ne wanda baya fahimta addini. Ya je ya sha tsangayensa, bai gane musulunci ba. Ka je Islamic Madina, Islamic University, ka ɓata lokacinka. Wallahi baka gane musulunci ba, wallahi baka san musulunci ba, baka aiki da musulunci. Yace wai dakta ne maƙiyi na farko, mutumin da a duniya ba wanda yake da hasada da ƙiyayya irinsa. Wannan fa shine maganar da yake faɗa. Sannan ya ce idan kunna muku kuji, duk malamin da ya taso daga wata jiha ya zo Bauchi, duk malamin da ya taso daga wata jiha ya zo Bauchi, to wai dakta ya ringa ƙiyayya da gaba kenan, ko iya bacci ba yi a kansa. Inna lillahi wa ɗaliban dakta, har kun manta da wannan? Har ka manta da wannan? Don Allah, idan kana da saɓani tsakaninka da Dr. Jamil, kai ɗalibin dakta ne, don Allah saɓanin ya kai ka je ka yi mu'amala da maƙiyinmu? Saɓani da ɗan uwanka ya kai ka je ka haɗa kai da maƙiyinmu? Wallahi bai kai ba, wallahi bai kai ba. Saɓanin ya kai mu miƙa ɗan uwanmu a hannun maƙiyinmu? Idan Dr. Jamil ya mana laifi, bai kai mu hukunta shi ba da hannunmu, sai mun miƙa shi ma wani, sai mun ba da shi ma maƙiyanmu? Na rantse muku da Allah, ƙiyayyen bayin Allah na akan Dr. Jamil da sauran ɗaliban dakta, idan da a ba da wuƙa a ce su yanka, wallahi da su yanka. Idan da yanda za su yi su yi poison, wallahi da sai su yi poison. Ƙiyayyen ta kai makura wallahi.
Cewa yake a gaban mutane ke cewa ai da ma mutane da suka samu kashi sun bi haka ne wala da wannan Jafar. Na san almajiran da suka biya aka gaya tabbas shi a lokacin da Malam Jafar yake zuwa nan, har Malam Jafar ya rasu ba su taɓa zuwa garin su Malam Jafar, saboda in kana zuwa wajen nesa magana da ke karɓar su.
A saurara ‘yan uwa, a saurara.
Akwai waɗanda lillahi abin da kullum da kansu suka kawo, sai dai a kawo musu ƙasar Malam Jafar su ɗora a ɗaki su ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine mu makareci. Allah ka tsine wa makareci. Allah ya tsine wa makareci. Wai Dr. Idris ya ja kunne wa ɗalibansa kada wani ya je masallacin wajen da Malam Jafar yake muhadara. Tunda Malam Jafar yake muhadara, ya tara ɗalibansa kada wani ya je wannan majalisin. Sannan kuma idan da ka je, sai dai ka je a ɓoye kara ganka. Sannan almajiran dakta wai sai dai a kawo musu kaset. Idan an kawo ma kaset ɗin Malam Jafar, wai sai dai ka ɓuya a ɗaki ka ji. Wai saboda kar a je a kai labari ma dakta a ce kana jin kaset ɗin Malam Jafar. Wannan makareci ne ko ba makareci ba ne? Wannan makareci ne ko ba makareci ba ne? Wallahi wannan makareci ne. Kai baka tsoron Allah, kuma sai Allah ya mana maganin ka. Wallahi tun da nake tare da dakta, na rantse da girman Allah, ban taɓa jin dakta ya ce kar a saurari karatun Malam Jafar ba. Ban taɓa jin wani rana ɗaya da dakta ya ce kar a je wajen Malam Jafar ba. Ban taɓa jin rana ɗaya da dakta ya ce kar a saurari karatun Malam Jafar ba. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, yakan taso har gida. Ni na gan shi da dakta ba ɗaya ba, ba su biyu ba, har falo, har bakin gadon dakta ya je ya zauna su yi hiran awa 2 suna tattaunawa. Malam Jafar yana zuwa, daga shi sai dakta. Wata rana muna a Islamic, na leƙo na ga suna tattaunawa su biyu. Wallahi sun jima, in banda Allah ba wanda ya san abin da suke tattaunawa. Malam Jafar, dakta bai taɓa gaba da Malam Jafar ba, bai taɓa ce kar wani ya je wajen Malam Jafar ba, bai taɓa ƙiyayya da Malam Jafar ba. Amma saboda mutumin nan tantirin maƙaryaci ne, mara tsoron Allah ne, mahassadi ne, ƙungiyanci ta masa karo, hasada ya shiga zuciyarsa, bai ma san abin da yake faɗa ba. Wannan maganan kowane yaro aboci sai ya ƙaryata shi wallahi. Kuma wallahi baya da shaida, ba da shaida mutum ɗaya da ya sai kawo cewa dakta ya taɓa huɗu ba ko ya taɓa tara ɗalibansa ya ce a bar zuwa majalisin Malam Jafar. Wallahi babu. Allah ya ji kan Malam Jafar, yana rasuwa dakta sai da ya samu sallan Malam Jafar a Kano. Dakta maƙiyin Malam Jafar ne, shine zai tashi je ya sallansa a Kano. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Dan Allah ƴan uwa, wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? A raddin da Dr. Jamil yake masa ya kai irin waɗannan cin mutuncin da yake ma malaminmu? Wallahi bai kai ba. Ƴan uwa, mu yi haƙuri.
Su zama da musu ko su ba sani ba. In ko misali ne hasada, ni ban san wanda zan ba da misali da yake hasada wa mutane da kasa. Ni ban sani ba gaskiya. Tun a zan da ba cewa duk malamin da ya haɗa kayansa ya zo nan gurin daga wani gari ya ce zai da'awa, in dai ya samu karɓuwa ya ce da shi. Mutanen ba da jami'a yake gaya da cewa yake a gaban mutane ke cewa ai dama kudaje mun san na sabon kashi sun gobe. Haka yake faɗa da Umar Jafar. Na san almajiran da suka zuwa a gaba tabbas a lokacin da malam Jafar yake zuwa nan har malam Jafar ya rasu ba su taɓa zuwa.
An uwa, kuna ji ko? Ba ni so fa mu masa ƙarya ne. Iya abin da yake faɗa za mu bi shi.
Sai dai a kawo musu ƙasar malam Jafar su ɗora a ɗaki su ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Malam Albani Zaria a gaba na wani yadda a masallacin sa yadda mutane suka taru sai hasada da motsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma yake cewa yake kan
Kun ji abin da ya faɗa ko? Bai taɓa ganin mahassadi irin Dr. Idris ba. Kai ɗalibin Dakta, me alaƙanka da wannan mutumin don Allah? Me wannan mutumin da ya gaya ma ka yarda da shi? Me zai gaya ma ka yarda da shi? Ta yaya da yi ma in iya mu'amala da wannan mutumin ne?
Mutumin da bai son uban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse ma da Allah, wannan mutumin, duk ɗalibin dakta da ya mu'amala da shi tsinanne ne. Duk ɗalibin dakta da yake mu'amala da wannan mutumin, na rantse da Allah, so yake ya rusa majalisin. Wannan mutumin in dai gaba ne da ƙiyayya, ni ban taɓa ganin mutumin da yake ƙiyayya da dakta wallahi irin wannan mutumin ba. To ƴan uwa, wannan zai bayyana mana cewa fa ba fa yau fa ya fara yi ba. Kun san me yasa bai ɗaura dakta ba? Saboda ba zai iya ba ne. Saboda ya san dakta ya fi ƙarfinsa. Dakta sai dai Allah. Wallahi dakta gwamnati ma ta buga ta bar shi. Wallahi sai dai Allah, sai dai ta Allah wallahi. To bare iya faɗa da dakta ba, shine dawo kan Dr. Jamilu. Kai, hatta kama Malam Yusuf, na rantse ma da Allah akwai hannunsu a ciki. Hatta makircin da ake shirya wa Yusuf, wallahi akwai hannunsu a ciki. Idan ƙarya ne, su fito su ƙaryata. Mutane ne waɗanda ba sa tsoron Allah, munafukai, waɗanda ba addini ba ne a gabansu, duniya ce a gabansu da neman abinci. To duk wanda zai zo ya ɓata musu neman abincinsu, kuma har gobe wahala suke yi, ba su samu kuɗin ba. Wallahi har gobe wahala suke yi. Kuma wallahi kun ci gaba da wahala kenan har abada wallahi, insha Allah. Ɗan uwa, ba za mu masa ƙarya ba, za mu ci gaba da bin sa ɗaya bayan ɗaya.
Amma me yasa mutanen ba sa zuwa? Yace me yasa ba sa zuwa? Me ya aka da za yi? Yana jin takaici. Shi yasa aka duk malamin sunna kawai yake ba da saboda kai ya zo nan garin ya yana da tafsiri yana da karɓuwa. Shi ne kawai. Dan ne ya samu karɓuwa. Na ga ya kasa dawo akan haka, yake cewa sun kasa dawo akan sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi ya gane. Da haka duk sun da aka riga shi ne ya ni a iya sani.
Ɗan uwa, da ita aliki a nan. Cewa da yake yi, me yasa yake hasada wasu Malam Jafar da su Dr. Sani? Wai saboda yayi yayi ya kasa karbuwa. Ƴan uwa, da Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, da Dr. Idris, tsakani da Allah, wa fi karbuwa a Najeriya? Wa ya fi karbuwa a Afirka? Wa ya fi karbuwa a duniya? Wa ya aka fi sauraron sa? Ina ma da ka hada? Ina da ka hada? Ka hau social media, in kai ba kawai ba ne ba gidaje. Ka hau social media, wallahi duk pejin da ka buɗe, wallahi wallahi da wahala kai saƙon 10 baka ga dakta ba. Kai, yanzu idan kana so ka nemi kuɗi a social media, sai ka hada da dakta. Idan kana so pejin ka ta tashi, sai ka hada da dakta. Shine da ka ce dai hasada mu wani?
Munafukan da suke zuwa su hau kujerar masani ba su samu.
Waɗanda suke neman su hau kujerar ma saboda ka san yanzu duk wanda yake so a san shi ko pejinsa ta ɗagu, sai ya zo ya hau kan kujera, saboda Allah ya mata albarka. Ƴan uwa, wannan ina so ku bi mu Ku gane Dr. Jamilu ne azzalumi da ɗalibansa, ko kuma wancan shine azzalumi? Shi ya fara mana ta'addanci ko kuma mu muka fara masa ta'addanci? Shi ya fara cin mutuncinmu ko mu muka fara cin mutuncinsa? Tun ran da ya fara cin mutuncin malaminmu, akwai ran da malam ya taɓa tanka masa? Duk abin da ya gaya wa dakta, wallahi dakta Allah ya masa rahama, bai taɓa tanka masa ba wallahi. Duk abin da yake yi na cin mutunci da cin zarafi, wallahi dakta bai taɓa ce masa komai ba. Ashe dakta yana da haƙuri. Na'am.
Nasa ne.
Na'am.
Yanzu da yake cewa wai dakta ya hana ɗalibansa zuwa wajen.
Na'am.
Wallahi shekarar da ya wuce za a yi daura. Wallahi tun a Madina ya ce idan kana neman maƙiyin dakta number one shi. Ba an matse shi ba, shi da bakin sa ya faɗa.
Tun a Madina.
Wallahi malamai za su zo wajen dakta su gaishe shi.
Na'am.
Wallahi shi ba zai ci a Madina daular ba. Wallahi haka bakinsa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan Amma duk da haka ka duba lokacin da aka yi zuwa ‘'yan Sokoto, ‘'yan ina a nan suke sallar Juma'a.
A dama wannan fa maƙiyi ne. Gaskiya ne.
Shi yake hana su, kuma yanzu ya jiyo wai dakta ne ke hana.
Shi yasa kun gani duk abin da yake faruwa a case ɗin nan, wallahi ban taɓa jin haushin Dr. Jamil ba. Kuma ina daga cikin masu bashi shawari da kuma gaya masa gaskiya. Amma akan wannan case ɗin, wallahi tallahi ni ban ga laifinsa ba. Saboda duk abin da Dr. Jamil zai faɗa, na rantse da Allah bai sai ya faɗa rabin abin da wannan bawan Allah ya faɗa na zalunci ba. Duk abin da ya faɗa, wallahi bai sai ya faɗa kwatan abin da wannan bawan Allah ya na zalunci ba. Wannan bawan Allah ya ci mutuncin mu, Allah ya isa. Na'am.
Lokacin da yake magana wai yana cewa wai dakta yana hana su.
Na'am.
Da aka je Sokoto aka wuce Kano, a gidan dakta, a gidan Shan Jafar, malam ya fara sauka da wannan ɗalibai.
Gaskiya ne. Ah, wannan fa malam kowa fa ya san ƙarya ne. Kai, ɗaliban Malam Jafar a Kano sun san ƙarya ne. Saboda wallahi Malam Jafar masoyin dakta ne. Dakta masoyin Malam Jafar ne. Ban taɓa jin ya ci masa mutunci ba tun da suke wallahi. Kuma amininsa ne wallahi. Duk wanda ya faɗa wani abu a kansu, wallahi ƙarya yake yi. Don haka ‘yan uwa, kar mu ɓata lokaci.
Akan ya ciwo da ba faɗa. Yana da takaici yasa shi yasa kaga duk malamin sunna ga abin da yake ba ka Buhari dan ko saboda kai ya yi dan garin ya yana tafsiri yana da shi ne dan ne zai ya kasa dawa akan wannan ba, sun kasa dawa akan sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun ya gane.
To, ‘yan uwa, abin da dakta ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ya ce kun bar Kano ka zo Bauchi, garin da aka gama gyara ta, ka zo da awa. Ya ce ka bar garin barna ka zo garin da an iya ƙoƙarin da ake yi. Kuma tsakani da Allah, ka cire hasada in kai ɗan Kano ne, ‘yan Kano ku ya kwana ku yi haƙuri. Tsakani da Allah, barnan da yake Kano da barnan da yake Bauchi, wanne fi yawa? Barnan da yake Kano da barnan da yake Bauchi, wanne fi yawa? Na Kano ya fi yawa. To dun ya ce misali ka bar barna a jihar ka kuma ka zo kana warware wani abu a nan, dakta ya yi laifi a nan? Wallahi bai yi laifi ba. Wallahi bai yi laifi ba.
Da haka duk sunna da aka ba shi ne ni a iya sani ban ga wani malamin da yake da wasu suna da yake da mutunci irin nasa ba ne ba. Ni ban gani ba. Duk wanda ya taimake shi tun dawowa daga makaranta da an saka da wasu, duk wanda ya taimake shi wallahi sai ya ce ɗan sai ya ce tun sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, abin yana ƙara ɓata min rai wallahi. Wai duk wanda dakta ya saurare shi, ya taimake shi, wallahi sai ya ci zarafinsa. Bai taɓa ganin mutum ɗaya da ya taimaki dakta ko ya masa mu'amala bai ci mutuncinsa ba. Allah ya tsine maka maƙaryaci. To ni dakta ya taimake ni kuma wallahi bai taɓa cin mu mutunci ba. Dakta na yi karatu a gidansa kyauta. Dakta, ‘yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, ina a haya Islamic aka watsa mata ruwan batir. Muka iya abin da damu yi na jinya. Ran da nake zuwa nake nuna ma dakta, nace kaga ‘yar uwana abin da ya same ta. Wallahi sai da dakta ya kwalla. Yace tana ina ne? Nace yanzu tana a lokacin tana baka wannan asibitin, tana specialist TH. Yace a ɗauke ta mana, an ce da a kai ta Gombe. Yace to a kai ta Gombe, dan ɗauki nauyin jinya. Kuma wallahi shi ya mata jinya. Bayan ta warke zo ya sa ta haya Islamic, wallahi ta gama a wajensa. Shi yasa har gobe ba ta da masoyin da ya wuce dakta. To haka ne kuma da ka zo ka zage shi? Mu barka? Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Kuma ba ni kaɗai ba, irin ayyuka na alkhairi da dakta yi, Allah ya masa rahama.
Na san yara marayu waɗanda ba sa biyan kuɗin makaranta kuma suna karatu kyauta a makarantarsa. Ni da kaina na kawo masa kuma ya ɗauka kyauta, kuma ta yi karatu mai kyau private school. Na san mamacin da ya rasu, dakta ya je ya ɗauki kuɗi mai tsoka ya basu, ya ɗauki abinci ya basu, ya ce duk wata a zo ana karɓan kuɗi da abinci. Sannan kuma ya ɗebo yaran gidan sun kai biyar ya kai su makaranta. Na je na same shi, na ce, "Dakta, ‘yan uwan wannan bawan Allah sun ce suna so su zo su ma godiya, kar ka ƙara zuwa mun da maganan godiya na, na yi ne don Allah." Wallahi abin da dakta ya faɗa kenan. To wannan mutumin ne zaka ce baya da alkhairi, yana butulci ma duk wanda ya taimake shi? Wallahi ƙarya kake yi. ‘Yan uwa, abin da nake so mu gane shine, ina so mu ɗan comparing ne cewa tsakaninmu da su, tsakaninmu da wannan mutumin, waye azzalumi? Ai ya mana raddi, mun masa raddi. Kaga a raddin da yake mana ma ya zalunce mu, ya fi mu cin mutunci. Sannan bayan cin mutunci, bayan sharri da yake mana, ya sa an kama Dr. Jamilu saboda tsananin ƙiyayya da gaba da yake tsakaninsa da malaminsa. Amma a hakan suna zagowa suna ce wai saboda wai Dr. Jamilu ya ci mutuncinsa ne, wai ya masa rashin kunya ne. Kai, sau nawa kai rashin kunya ma dakta? Dakta sa'anka ne? Sau nawa ka ci mutuncinsa? Sa'anka ne? Ya kai ƙaranka? Ya ɗaure ka? Waye mutumin banza a tsakaninku? Waye azzalumi a tsakaninku? Ɗan uwa shine. Ɗan uwa, bara mu tsawaita da jin sauraronsa ba, saboda abubuwan guda biyu ne. Akwai ɓangaren malamai 'yan duniya masu da'awan sunna, masu cewa su ahlus sunna ne, akwai ɓangaren 'yan bidi'a. Ina so mu kwatanta tsakaninmu da su waye azzalumai, waye baya tsoron Allah, waye mai wuce gona da iri wajen ramuko. Sannan kuma akwai ɗan wani clip bidiyon sa ko kuma wani ɗan audiyon sa kaɗan da nake so na saka, 'yan uwa. Bayan dakta ya rasu ne fa wannan.
Da ake ganin kuɗin nasu gaskiya ba haka bane. Wanda suka sani sun sani. Inda yanzu daga rasuwarsa ma iyalansa taimakon su ake yi. Ko kusa ma da kusa da abin da bai iya faɗa ba, amma ni na sani. Ina tare da waɗanda suke taimakawa gida. Kawai babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai asibiti za a sayar da makarantar da 'yan motocin su to a
'Yan uwa, ba ku ji ba, ya kamata da kun saurara kun ji ne.
Sai dai kuma kadara za ta ɗauka ne, amma ba kuɗi yake da shi ba. Dan da ake wani kuɗin nasu gaskiya ba haka bane. Wanda suka sani sun sani. Inda yanzu daga rasuwarsa ma iyalansa taimakon su ake yi. Ko kusa ma na kusa da abin da ban iya faɗa ba, amma ni na sani. Ina tare da waɗanda suke taimakawa gida. Kawai babu. Sai dai asibiti za a sayar da makarantar da 'yan motocin.
In dai ba asibitin da a sayar da ɗan makarantar da 'yan motocin a ci abinci ba. Kai. ‘Yan uwa, kun ji abin da ya ce ko? Ya ce kuɗin fada yake faɗa duk ƙarya ne, babu. Duk ƙarya ne, babu. Ya ce daga rasuwansa zuwa yanzu ma abin da za su ma sai an taimake su. Ya ce kai shi yana tare da masu taimakon sun ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce bashin ma fa a baya, ya ce bashin ma yayi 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 ya biya ya gagara ne. Ya ce kuma in dai bashin ba zai iya ba in dai ba 'yan motocin nan da ɗan asibitin da makarantar da a sayar a biya ba. Kuma bashin miliyan 9 ne ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin ya tabbata tantirin makaryaci ne, tantirin mahasadi ne, baya tsoron Allah. Kuma na rantse ma da Allah sai Allah ya jarabce ka. Wallahi ba da jimawa ba sai ka ga aya a kanka, da kai da masu goya ma baya. Wallahi tallahi, falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Wallahi ku jira ku ga abin da zai biyo baya. Wallahi Allah zai yi maganin ku. Dakta kowa ya sani mutum ne mawadaci kuma yana da rufin asiri. Kuma na rantse da girman Allah, yadda yake faɗa cewa gidan dakta ba abinci ƙarya ne. Cewa sai an taimaki gidan dakta su ci abinci ƙarya ne. Cewa dakta ba zai iya biyan bashin miliyan 9 ba, wallahi ƙarya ne. Na san mutanen da dakta ya ba su miliyan 5, miliyan 10 gudumawa.
Su je su gina masallaci ko su gina makaranta. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya yake, azzalumi ne. Ka duba wannan mutumin, kuma abin da yake faɗa cewa da garsuwansa ma abin da za su ci ya gagare su. Na rantse da girman Allah, ‘'ya'yan dakta yara ne masu zuciya. Kar wani ya taimake su, kowa ya cire hannunsa. Na rantse da Allah, waɗannan yaran da su ya riƙe kansu. Wallahi ba da gadon da aka bar musu ba, da iya wallahi zafin neman su, neman halal, wallahi da su ya riƙe kansu. Saboda shi ya saba sai ya je ya yi kwaram, ya saba sai ya yi maula, ya saba sai ya kai tumbinsa, ya zubar da mutuncinsa kafin ya samu abin da shi ya za kowa haka yake. To na rantse ma da Allah, iya Abdulaziz, Dr. Abdulaziz da Abdallah da su iya riƙe wannan gidan. Ka gane fa, yaran gidan dakta fa likitoci ne, likitoci ne, ƙwararrun likitoci ne. Mutum ɗaya wallahi zai iya riƙe gidan da kake cewa wai kai wai gidan wai ka san masu ba su abinci. Azzalimi, maƙaryaci. Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka. In ka fasa kashe Malam Jamilu, ka raina Allah. In ka fasa kashe Malam Jamilu, ka raina ubanka. Yan uwa, kowa ya san ina da sanyi, kowa ya san ina da sassauci, amma ku yi haƙuri, an kai ni dungu ne. Wallahi raina yana ɓaci, ina jin zafin wannan abun, musamman yadda suka kunno kai wai sai sun shigo Dutsen Tanshi, wai sai sun gamsar da mu su ba maƙiyan dakta ba ne, sai sun zo sun zauna a Dutsen Tanshi suna ta lallaɓa wasu daga cikinmu. In Allah ya yarda, haƙar ku ba za ta cimma ruwa ba, kuma Dutsen Tanshi tana nan daram in Allah ya yarda. Duk saɓanin da yake faruwa ya faru lokacin sahabbai, kuma an ɗinke ta. Kuma in Allah ya yarda, Dutsen Tanshi majalis za ta ɗinku, ba abin da zai faru. A addu'a da nake malamanmu da suke karantarwa, Allah ya ƙara haɗa kansu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara shiryar da zukatanmu gaba ɗaya. Allah ya haɗa kan malaman Dutsen Tanshi gaba ɗaya. Waɗannan makiran malaman, mu farka daga bacci. Waɗannan makiran malaman, kai, akwai wani malami a garin nan, yana karanta littattafai na fikihu a majalisinsa da usulul fiqh. Wata rana na je na zauna dan fara sauraron karatu, sai na ga an yi karatun minti 15, sai na ga an koma sharhi akan dakta. To ai ma baya da usulubi, to ai ma baƙi sun zo yana walakanta su, to ai yana koran mutanensa. Sai na ce to wallahi na haƙura, idan wajen ne rijiyar ilimi, a wajen ake ebowa, wallahi na gode ni, wallahi na gode. To wa fa waɗannan su ne har yanzu suke so wai sai sun shigo Dutsen Tanshi, su ne suke so wai sai sun zo an yarda da su, su masoyan dakta ne. Bayan an yi walƙiya mun gan ku, kowa ya san ku, wallahi mun san su, kuma wallahi Allah sai ya mana maganin ku, kuma ba yanda da ku je. Ka san damuwar mutum shine ya dawo daga Madina, kullum yana yawo da tsohuwar mashin kiri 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 a gari. To damuwarsa ya da shi ma ya samu kuɗi, yayi yayi kuma kuɗin ta ki samuwa, ya buga ya buga bai samu ba. Kuma ga yara da suke tasowa irin su Dr. Jamil, saƙonsu yana isa. Ga yara da suke tasowa, Allah ya rufa musu asiri saboda sun kama sana'a. Wallahi Malam Jamilu, tun muna yara, kun san abin da muke ce masa? Ba zama. Saboda idan ya tashi sai ka ga yayi nan. Kai, Malam Jamilu, Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi Malam Jamilu namiji ne. Malam Jamilu ba lebura ba ne. Wallahi wata rana muka fita leburanci, kun san irin samartaka na ɗalibi. Wallahi muka fita leburanci, sai aka ce bulok ɗin nan ƙirge ne. Na rantse muku da Allah, duka leburorin da suka goge suka fi shekara 10 suna leburanci, wallahi ba wanda ya kai Malam Jamilu tara bulok da aiki a ranar. Tun fa yana matashi, tun yana ƙarami, wallahi haka zuciyarsa take, bai yarda da zama ya nema ba. To taso wanda yi yana so yi karantarwa irin na malaminsa, sai hasada ta tashi. Wasu idan an ce hasada da suna mamaki, ya da kai ka ce malamin sunna ya yi hasada? Malamin sunna yana hasada? Kai, ba ma wanda ya kai malaman sunna hasada, ba ma wanda ya kai masu ilimi hasada. ‘Yan uwa, hasada daga ina ta fara ne? Hasada ta fara daga shaiɗan ne. Shaiɗan ba malami ba ne? Akwai malamin da ya kai shaiɗan ilimi? Wallahi babu. To shaiɗan da ya taso, da Allah ya ce yayi sujjada wa Annabi Adam, sai ya ce ma wannan zan yi sujjada, ai na fi shi daraja. Qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Ai na fi shi alheri. Sai hasada ta tashi, Allah kuma ya tsine masa. Shi yasa malamai suka ce hasada kala kala ne. Akwai hasadan da take ɗaga malami daga malanta ta mai da shi masharranci. Akwai hasadan da take mai da malami mai kaba'iri. Akwai hasadan da take kai mai da malami arne, kafuri, mushriki. Saboda shedan da dan aljanna ne. Shedan a da tare da mala'iku yake, amma da yayi hasada sai Allah ya mai da shi arne. Ashe ba mamaki kai da kake hasada wa Dr. Jamil ka zamo arne. Hasada hawa hawa ne, hasada hawa hawa ne. ‘Yan uwa, hasada tana sa musulmi ya kashe musulmi ɗan uwansa. ‘Ya'yan annabin Allah, in dai tarbiya ne, wa ya kai ‘ya'yan annabi tarbiya? ‘Ya'yan annabi Adam, akan hasada da a ba ma ɗan uwansa mace, hasada ya kama shi je kashe ɗan uwansa. Fatatawwa'at lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin. Kashe ɗan uwansa yayi saboda hasada. Ashe duk wannan yayi hasada za ka yi mamaki har ku ce wai ba hasada ake masa ba, laifinsa ne, bakinsa ne ja masa. Wallahi ƙarya ne, hasada ce. Sannan kuma ‘yan uwa, hasada tana iya sawa ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa ko ya ɓatar da ɗan uwansa. Ku duba ‘yan uwan Annabi Yusuf, ‘ya'yan Annabi Yaquba ne, ‘ya'yan annabin Allah, jikokin Annabi Ishaq ne, jikokin Annabi Ibrahim ne Khalilullah. Duka zuriyarsu yawanci annabawa ne. Amma kun san abin mamaki? Ɗan uwansu ɗan ƙarami fa, bai ma kai shekarun balaga ba, shekara 11, suka ɗauke shi suka jefa shi a rijiya mai zurfi. Ƙarshe aka zo aka cire shi, suka je suka sai da shi. Ƙarshe aka ɗaga shi ya koma bawa a wata ƙasa. Wannan fa wallahi tallahi ba fa ba musulmai ba ne, ba fa ba malamai ba ne, ƴaƴan annabi ne, wahayi ake a gidansu, amma baƙin hasada yasa suka yi wa ɗan uwansu haka. To duk abin da ake wa Dr. Jamil Abauchi hasada ne. Wallahi abin da ake wa Dr. Jamil hasada ne. Abin da ake wa Yusuf hasada ne. An ga Allah ya ɗaukake shi, ana jin fejinsa, ana sauraron sa, hasada ya kama su. Su ba a san kai wannan malamin fa kwanan nan a wannan juma'an da ya wuce na ga ya fara huɗu ba, sai na ga mutum ɗaya ne ya masa liking. Na jira, na jira, na ce to wataƙila yanzu ya fara. Na ce inna lillahi wa inna, na ce malamin nan dole ya hasada, wallahi dole hasada ta kama shi, dole cutan ta motsa. Ɗan da ta Jamil ɗin na yanzu ya taso har ana jin sa Afirka, dole ciwo ya tashi. To na rantse muku da Allah, ku yi duk abin da za ku yi, Allah maɗaukakin sarki zakaran da ya nufe shi da cara, wallahi sai ya cara. Don haka muna addu'a wa Dr. Jamil da Malam Yusuf, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya fito da su. Allah ya ƙara musu nutsuwa a wajen da suke. Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin mahasada maƙiya. Allah ka ƙara haɗa kan majalisinmu na Dutsen Tanshi. Duk wanda ya ce yana so ya raba mu, Allah ka raba shi da duniya. Duk wanda ya ce yana so ya raba tsakaninmu a Dutsen Tanshi, Allah ka raba shi da duniya. Ya Allah, duk wani munafikin da yake shiga tsakaninmu a Dutsen Tanshi, Allah ka raba shi da duniya. Allah ka haɗa shi da damuwan da ya fi ƙarfinsa. Allah ka jefa masa masifan da ta fi ƙarfinsa. Allah ka mana maganinsu. Allah ka mana maganinsu. ‘Yan uwa, hasada, Allah maɗaukakin sarki ya ja kunnenmu a wurare da yawa akan maganar hasada. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya mana nasiha, ya ja kunne akan hasada. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min sharri hasidin iza hasada. Kuna neman tsarin mai hasada daga hasadansa, saboda mai hasada yana da sharri. Sharrinsa ne yasa aka kai Dr. Jamilu prison. Allah kuma zai mana maganinka. Muna neman tsarin Allah daga sharrinka. Kuma ya kamata ka gane, ka farka. Mu ɗaliban Dr. Idris ba ma tsoron kurkuku, ba ma tsoron ɗauri. Ko wancan da kaga an ɗaure shi ya yi kuka ya tsorata, ba asalin ɗalibin dakta ba ne. Wallahi ba ma tsoron ɗauri, ba na tsoron nima ku kai ni cikinsu. Wallahi ba ma tsoron ɗauri. Kuma har abada in da kuna kama mu ɗaya bayan ɗaya, wallahi tallahi za mu ci gaba da faɗa, kuma za mu ci gaba da nasiha. In yau da da kai ni, gobe wani ne zai zo ya hau kujerar nan, kuma za a yi karatu. Don haka ba ma tsoron ɗauri, ku ne ya dame ku.
Wallahi tallahi mu kan muna nan daram. Ma yasna'u bi a'da'i inna jannati fi sadri wa inna habasi kalwa wa nafayi siyaha wa qatali shahada. Wallahi kurkuku wajen hutu ne, wajen nutsuwa ne da ibada. Don haka muna nan daram. In dai magana ce akan faɗan gaskiya, in dai tsayuwa akan maganan dakta ne da da'awa irin ta dakta, muna nan muna faɗa muna maimaitawa. Wallahi ba za mu sauka kai ba, kuma ba ma tsoron kowa. Wallahi duk abin da muke yi muna don Allah ne. Fata muke Allah ya kashe mu akan wannan aƙida. Kuma duk malamin da ya ce zai ci gaba da gaba da adawa da Dutsen Tanshi Majalis, wallahi tallahi ko ubansa waye bara mu daga mai kafa ba. Ko ubansa waye, wallahi bara mu ji kunyansa ba, kuma wallahi tallahi bara mu raga masa ba. Don haka ƴan uwa, ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya ja kunne akan magana hasada. Da Allah ya tashi magana akan Yahudawa, sun san manzon Allah annabin Allah ne, amma saboda bai fito a cikin su ba sai suka masa hasada, suka ƙi imani da shi. Ƙarshe ma suka fara faɗa da shi. Sai Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Allah ya ce ko suna hasada wa mutane ne saboda abin da Allah ya musu na falala? Ko kuna hasada wa Dr. Jamil ne akan abin da Allah ya masa na falala? Ko kuna hasada wa Dr. Jamil ne akan abin da Allah ya masa na falala? Har wani kaje yana cewa wai na gyara ma Dr. Jamil wajen karanta sunan littafi ba daidai ba, wajen karanta baki ba daidai ba, wajen fassaran ba daidai ba, wajen ibaran ba daidai ba. Wallahi ƙarya ne. Malam Jamilu tsaranka ne, kuma wannan gyaran kai ma idan kana karatu ana samu. Ba wanda idan yana karatu ba za a samu ba inda ɗalibi ne. Kuma marhalan Dr. Jamil, idan kana neman ɗalibai a cikin ɗalibai, cikakken ɗalibi ne. Baran ce babban malami ba ne, amma a ɗalibi ba kai saka ce wallahi ɗalibi ne mai rauni ba. Kuma abin da yake karanta ka sa ko wani yaron wannan mai ƙaran wanda suke shari'a da Dr. Jamil, shi bibiya kawai yake yi, ina ya ga kuskuren nahawu, ina ya ga gyaran. Kai ma ka zo ka sa littafi. Na rantse da Allah, duk ran da ka sa littafi kai karatu minti 30, ni kuma na rantse da Allah sai na ma gyaran larabci. Duk ran da ka sa littafi da ka karanta, wallahi sai mun ma gyaran nahawu, sai mun ma gyaran sarfu. Matakin Dr. Jamil mataki ce ta karatu ta jami'a, kuma duk abin da ɗalibi ya je jami'a a ko ina ne shi ma ya je ya karanta. Amma ba za a raba bakinka da kuskure ba. Ba wanda yana karatu baya kuskure. Kuskure ma ɗabi'an ɗan adam ne. Amma duk wanda ka je yana ce wai na masa gyara a waje kaza, ai yana wallahi hasada ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Saka akai kana bibiyansa, saka akai kana bibiyansa ya ka masa gyara. A idan gyara ne tsakaninka da shi, ka ji gyaran ta ilimi ne, to a tsaya ma a ce gyara kuke masa. Mutum ne fa yayi karatun awa 1, wai ka ji wata gyara wanda bata kai saƙon 1 ba, ita ne da ka gyara. To ka gane cewa duk abin da yake karantawa sai sun zauna sun ji daga farko har ƙarshe kenan. To kai baka da aikin yi ne? Ni da nake abokin Malam Jamilu, wala bana iya zama in ji karatunsa duka, bani ma da lokaci. Ya da ai kai ka zauna sai ka ji awa 1, kuma kai abokin karantarwansa ne? Kaga bibiyansa kake yi. In ba bibiyansa kake yi ba, ina ruwanka da har ka gano cewa ya kuskure a waje kaza?
Tambaya da zuwa gare su.
Na'am.
Su nuna mana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su nuna mana wani mutum da baya ɗaya tak wanda idan zai ga gaba kuma zai ga zai shi 100% ba A nuna mana mutum.
Na'am. Babu. Babu wani mutumin da masumi ne idan yana karatu baya kuskure. Don haka Malam Jamilu kuskuren da yake kuskure ne wanda bai kai ya kawo ba, kuma ba wanda baya kuskure ne ɗalibin ilimi ne. Ina fata ana fahimta, har malaman. Wallahi wata rana muna makaranta, a lokacin muna NCE, muna Gamborun Gala. Wallahi doctor ne ya zo yana larabci, ɗalibi ya tashi ɗan NCE yana ce masa, "Ya doctor, limaza la tulahiz qawaidun nahawiyya? Me yasa baka kiyaye ka'idodin larabcin kana karatu, kana karya nahawu?" Ɗalibin NCE ne fa yake gaya ma dakta. Daktan ya ce, "Eh, saboda ni ba nahawu nake karantarwa ba, insha'i nake karantar da ku, damuwa na ku fahimta ne." To dakta ya yi kuskure a ƙa'ida ta larabci, tunda ba yarensa ba ne. Don Dr. Jamil ya yi kuskure, abin mamaki ne? Babu mamaki ba ne. Sannan ya kamata ku gane Dr. Jamil fa matashi ne, matashi ne, sabo ne, yanzu ya fara da'awa. Dole a samu wasu kurakurai.
Amma abubuwa ana gyarawa har a zuwa samu abin da ake so. To amma me yana hasada na nuna sai an rushe shi, na nuna sai an ɗaure shi, sai an kau da shi? Wallahi ni duk abin da ake ma Dr. Jamil na san saboda malamin sa ne. Duk wanda ka ga yana gaba da Dr. Jamil, na rantse da Allah na gaba da Dr. Idris, ko a ɓoye ko a fili, ko a ɓoye ko a fili. Kai, ni na akwai ran da na je wani waje a kasuwa, wallahi a gaba na aka fara zagi na: ga abokin sa nan munafiki, ga abokin sa nan. Ba ni ba ne fa Dr. Jamil nan, amma ana zagi na. Kawai sai na fahimci ai ana zagin sa saboda malam ne. Shi yasa abin da aka masa yake mun zafi, saboda ba dan shi aka yi ba, ma Malam Jamilu aka yi ba, mada'awan mu ake yi, mada'awan Dutsen Tanshi ake yi, kuma so ake a rusa mu. Insha Allah ba za ta rusu ba. Ka san duka majalis na ƙasar nan har yau ba wanda Allah ya sa mata albarka ake jin sautinta bayan mutuwar malamin ta irin Dutsen Tanshi. To shi yasa hasada ta dame su, a shiryo kulli daga can, a shiryo daga can, sai a rushe ta. To in Allah ya yarda hakan ku ba za ta cimma ruwa ba. Allah madaukakin sarki cikin Suratul Baqara ya sake cewa: wadda kasiran min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ce da yawa daga cikin Yahudawa da Nasara burinsu kullun shine kuma ku ridda ku bar imani, ku ridda ku dawo arna. Allah ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da kiyayya daga gare su. Ashe hasada takan sa mutum kafirci, hasada tana kafirta mutum. Allah madaukakin sarki ya sake cewa qalu, ‘yan uwa annabi su kenan suka ce qalu la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Magana Annabi Yusuf da muke yi, su ma hasada suke masa cewa babanmu ya fi son shi, ashe akan wannan soyayya ne. Kun san me yasa ake adawa ma Dr. Jamil? Shine jama'a da matasa sun fi son shi, jama'a sun karɓe shi, matasa suna son shi. Kuma duk mai da'awan da matasa suke son shi alama ne na cewa in Allah da zai tashi, kuma da'awan ba za ta mutu ba, kuma akwai nasara a nan gaba. Don haka Allah madaukakin sarki ya kawo ayoyi da yawa a Qur'ani da suke nuna illan hasada da matsalan mai hasada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Dauda, manzo Allah ya ce: iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-nar al hatab. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ina jan kunnen ku game da hasada, ku bar hasada. Fa innal hasada, domin hasada, ya'kulul hasanati, yana cinye ayyuka na ƙwarai. Da aka ga mutum yayi karatu a Madina, kaga ɗalibin ilimi ne, akwai ladan neman ilimi ko? Yayi karatu a Madina, wataƙila ma gardi ne, ya haddace Alƙur'ani, yana limanci, yana muhadarori, yana ibadu da sallah da azumi, amma sai kaga aikinsa duk ya lalace. Kun san me yasa? Hasada. Manzo Allah wallahi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Fa innal hasada ya'kulul hasanat, tana cin aiki, kai ta aikinka amma a banza wallahi. Shi yasa dan uwa, kada ka yadda ka zama mai hasada. Wallahi duk imaninka kada ka yadda ka kulla wani kana jin haushin sa. Wallahi ni shi yasa Allah ya cire mu wannan cuta, alhamdulillah. Ni wallahi in aboki ne ya tashi ya ɗaukaka, murna nake yi. Idan na kusa da ni ya ci gaba, murna nake yi. Idan na bi shi ni ma wataƙila in amfana. To me abun hasada? Da kuma wani na nesa ya tashi fa, da ɗan bidiya da waɗannan ɓerayen failolin da suke tashi a Bauchi, da ɗan uwanku yaron cikinku ya tashi fa, gara naka. To ni ban ga amfanin hasadan ba. Shi yasa ban taɓa ganin malamin da baya da hasada irin Dr. Idris ba. In kai ɗalibi ne ɗan haya Islamic, idan ka zo zai baka dama ka hau kan mimbarinsa kai karatu. Amma duk malaman ƙasar nan, waye zai taɓa ba ma ɗalibi mimbarinsa ya hau? Wallahi sai Dr. Idris. Ashe baya da hasada. Wallahi dakta baya da hasada. Allah ka masa rahama, Allah ka masa rahama, Allah ka masa rahama, Allah ka haskaka kabarin dakta. Ƴan uwa a saurara, a ɗan yi haƙuri don ba da lokacin tambaya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hasada tana cinye kyawawan ayyuka. Da karatun da kai a Madina, da limancin da kake yi, da haddan Qur'anin da kake yi, da musaffan da kake yi, na rantse da Allah duka sai sun lalace, sun zamo aikin banza idan kana hasada a zuciyanka. Idan baka cire hasadan Dr. Jamil a zuciyanka ba, na rantse da Allah zaka mutu baka da aikin komai, aikin ka zai lalace. Manzon Allah ne ya faɗa. Don haka maƙiyan Dr. Jamil da maƙiyan Malam Yusuf da masu adawa da Dutsen Tanshi da maƙiyan Dutsen Tanshi Majalis, alhamdulillah ma Dutsen Tanshi Majalis Allah ya mana dattawa masu tsoron Allah. Duk abin da ake, Allah yana haskaka zukatansu. Duk fitinan da ta taso sai su danne. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'ahu Allah. Suna kawo sharri sai Allah ya wanke. Don haka Allah madaukakin sarki yana ci gaba da mana maganin ku. Kuma insha Allah nan gani nan bari, Dutsen Tanshi tana nan daram, ba za ta rabe ba. Kuma karantar da sunna da karantar da tauhidi, insha Allah babu fashi. Fada da bid'a da fada da shirka da fada da kwaram da maula da fada da neman abinci da sunan addini, ba sana'a sai maula da neman abinci, wallahi Dutsen Tanshi Majalis ta ci gaba da yake na har abada insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imamu Tabarani ya rawaito ya ce salasun la yanju minhunna ahadu, abubuwa guda uku ba wanda zai tsira da su a cikin mutane. Abu na farko, manzo Allah ya ce azzannu, muna na zato wa mutane. Abu na biyu at-tiyaratu, shine canfi. Abu na uku alhasad, hasada. Waɗannan cututtuka guda uku manzo Allah ya ce da wahala a samu musulmi baya da shi, ɗan adam baya da shi. Kowa yana da wannan cutan. Sai dai malamai suka ce mumini shi idan mumini ne to yana iya ƙoƙari ya danne, ba zai aiki da ita ba, amma fa kowa yana da ita, kowa yana da ita, amma mumini ya baya aiki da ita. Cuta ne, kowa yana da ita hasadan nan, amma muminai ba sa aiki da ita. Yana jin zai fara ji sai ya danne ta, ya cire ta a ransa. Kana jin da ka fara ce to yanzu mun taso da Dr. Jamil, gashi yanzu Allah ya masa kaza, sai ka cire ka ce a'udhu billahi, sai ka tuna Allah ne fa ya bashi. Wallahi inda wanda ya kamata ya hasada da Dr. Jamil, wallahi ni ne. Kun san dalili? Tare muka taso, mu kwana tare, mu tashi tare, mu je karatu tare, mu yi nan tare, mu je sana'a tare. Kai hatta fara da'awa ni na ba da shawari na ce mu shiga, saboda an taso da maganar iyaka na abu da iyaka nasta'in. Na yi tsammanin matsalan ta malamai ne, sai na ga wani aboki na ɗan spill over shi ma ya shigo. Sai na ce to Dr. Jamil, zama fa bai kama mu ba. Na yi tsammanin fagen na malamai ne, to amma na ga hada yan spill over sun shigo. To mu wanda muke aji ɗaya da shi ya gagara wucewa, shi ma an ce su ne za su yi muƙabala da dakta akan iyaka na abudu. Ya ce to ai zama bai kama mu ba. Muka ce to mu ma dole mu shigo fagen a dama da mu. Muka je muka zauna muka fara shirya da'awa. Da muka fara da'awa tare muke karatu, tare muke muhadara, sai Allah ya daga Malam Jamilu a kaina, aka fi sanin sa a kaina. To wa inda ni mahasadi ne, ba ni ya kamata in masa hasada ba? Ba ni ya kamata in ji haushi ba? Amma na rantse ma da Allah daɗi nake ji abokina ya tashi. Allah ya ɗaukaki muryan abokina. Abokina yana faɗan gaskiya, ina jin daɗi. Shi yasa duk yanda za a taɓa shi sai na bashi kariya, ba dan shi ba sai don Allah. Sai da ban ce baya da kurakurai ba, yana da kurakurai, kuma ina bashi shawari, ina mai gyara abin da na gani, amma kuma yana ɗauka. Amma kuma abin da yake na alheri, abin da yake karantarwa da isar da saƙonni masu amfani, maye gurbin malaminmu da ya yi ya fi wannan kurakuransa yawa. Don haka mu alherin muke dubawa. Don haka ‘yan uwa, a wannan fage tsakaninmu da waɗancan waye azzalumai? Su ne azzalumai. ‘Yan uwa, kun ji boys da ƙarairayi da sharri da yake ma dakta. Ya yi ya gama, dakta ya mutu bai bari ba, ya ci gaba da ɗaurawa. Ya sa an kama ɗalibin dakta, ya yi kwanaki a station, ya sako shi, an sako shi ba da sonsa ba. Sannan yanzu ya sa ya ba da bribe da cin hanci da rashawa, ya sa an ɗaura ɗalibin dakta. A hakan yana da awon shi malamin sunna ne. Ƙarya ne, wannan ba sunna ba ne, wallahi ba sunna ba ne.
Musulmi baya miƙa ɗan uwansa musulmi a walakanta shi, ƙarya ne wannan, ba sunna ba ne. Wallahi wannan ba sunna ba ne, ƙarya ne, hasada ce, ƙarya ne, cuta ce ta hasada ta kama ka, ta motsa shegiyar, shegiyar ta motsa. Don haka tsakaninmu da shi waye azzalimi? Kuma Dr. Jamil, wallahi da kaga ya shiga kurkuku, ba kai ka kai shi ba, akwai kaddara da ma Allah ya rubuta zai je, ko ba hannunka a ciki sai ya je. Kuma wallahi ranar fitansa, ko kana so ko baka so, wallahi sai ya fito, saboda mai fitarwa shine Allah, kuma mun yarda zai fitar da shi. Malamin mu ba daure shi ba, bai yi wata guda da wani abu ba, da fitowar yayi Allah bai fitar da shi ba. Aka ce da a zo a nemi alfarma a ba da haƙuri, ya ce a'a, a bari, mai fitar da shi din yana gani zai fitar da shi. Bai fitar da shi ba. Da aka fitar da shi, ya bar faɗan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya bar ce ba ma bautan Tijjani, ba ma bautan Iyasi, ba ma bautan Shehu Usmanu, har manzon Allah ba ma bautansa, ba ma neman taimakonsa. Ya bar faɗa, ya faɗa ko ya bar faɗa? Ya ci gaba da faɗa. Don haka ba abin da ya canja, har ya mutu yana nan daram akan aƙidansa. Kuma wallahi tallahi in Allah da dakta yana cikin ni'ima. Don haka ƴan uwa, tsakaninmu da su waye azalimi? Tsakaninmu da malamai ƴan neman abinci waye azalimi? Tsakaninmu da malamai ƴan kwaram waye azalimi? Malamai ƴan maula, tsakaninmu da su waye azalimai? Malaman da ba su da sana'a a Bauchi, tsakaninmu da su waye azalimi? Su waye suke ba da cin hanci a ɗaura ɗan uwansu malami Ahlus sunna? Su waye suke ba da cin hanci a walakanta ɗan uwansu ƙaninsu Ahlus sunna? Su waye suke bin kafa ofis ofis sai an walakanta ɗan uwansu Ahlus sunna? To Allah ka mana maganin su. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ya Allah ka shiga al'amarin mu. Allah ka shiga al'amarin Dr. Jamil. Allah ka fitar da Malam Yusuf. Ya Allah, masu shirya makirci, Allah ka shirya da su. In ba za su shiryu ba, ya Allah ka karya su. Allah ka ruguza su. Allah ka ruguza su. Allah ka mana maganin su. ‘Yan uwa, a nan da mu gane cewa ashe tsakaninmu da su su ne azzalumai. Abin da suka mana na ta'addanci ya fi abin da muka musu, sun wuce yadda Allah ya ce ana yi. Sannan abu na gaba, ‘yan uwa, bayan waɗannan malamai da suke da'awar sunna, akwai kuma waɗancan ‘yan bidi'a waɗanda dama su mun san maƙiyanmu ne, ba ma mamaki. Kiran da nake so na yi ma jami'an tsaro shine ba abin da yake tabbata, ‘yan uwa, sai adalci. Duk ƙasar da kaga ana zaune lafiya, abin da ya zaunar da ita shine adalci. America ƙasa ce ta kafirai, ana zina, ana luwaɗi, ana maɗigo, ana cult, duk wani abu na tsafi ana yi da saɓawa Allah. Ba abin da har zina ana yi a America a waje, amma me yasa Allah ya bar America ta zauna lafiya? Wallahi adalci. Da talaka da mai kuɗi ana masa adalci, har dabbobi ana musu adalci. To jihar Bauchi, mahukuntan jihar Bauchi, alƙalan jihar Bauchi, 'yan siyasan jihar Bauchi, 'yan sandan jihar Bauchi da duk wani mai hannu waɗanda suke ake haɗa baki da su a yi zalunci, su sani ba zai tabbata ba. Allah baya barin azzalumi. Allah baya barin azzalumi ya lasting. Duk wanda ka bari aka yi amfani da kai aka cutar da shi, wallahi sai Allah ya saka masa, sai Allah ya masa sakayya tun daga nan duniya, sai ka gani gabanin ka je lahira. Don haka ku ji tsoron Allah. Waɗancan 'yan ɗariƙu, 'yan Tijjaniya, yaran Ra'asul Jarima, abubuwan da suka mana na cin mutunci wallahi ya fi abin da muka musu. Mu ɗauko matsalan Yusuf Ismail. Abin da fa Yusuf yake cewa, da wanda yake so ya mutuwa irin na Ra'asul Jarima ya danna ɗaya, wanda yake so ya mutuwa irin ta Dr. Idris ya danna biyu, sai ni na danna ɗaya. Ku ina kuka danna? Kowa ya danna ɗaya kenan. To wannan fa shine abin da Yusuf ya faɗa. Amma ƴan uwa, kowa ya san abin da Junaidu ya faɗa akan Dr. Idris. Ƴan uwa, babu daɗin ji, da na kunna mana. Kowa ya ji. In kun ce a kunna kuma sai a kunna. A sa ko kuma a bar shi. Wannan ni fa ba wai dai idan su ba ne.
Damuwa na shine jami'an tsaro da ma'aikata su gane cewa fa abin da ake mana fa, idan zalunci ne, idan zalunci ne, 'yan uwa, abin da ake mana, na rantse da Allah da girman Allah, abin da aka mana a jihar Bauchi na cin mutunci ko ake kai, abin da muka yi na rashin kunya ko rashin dattako ko cin mutunci, ba mu yi 1 bisa 10 na abin da suka mana ba. 'Yan uwa, abun ba daɗin ji, dan ɗan sa kaɗan ne a ɗan ji.
Allah ya wulakanta shi. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya tozarta shi. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya masa mummunan ƙarshe. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya saukar masa bala'in Adawa da Samudawa. Idrisu Dutsen ya masa mummunan ƙarshe. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya saukar masa bala'in Adawa da Samudawa. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya yanka shi da zartar da mala'iku suke ɗaukar rai da shi. Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya babbake shi da wutar da ya fi jahannama. Idrisu ya cutar da ma'aikin Allah. To ya Allah, ka masa
Ya ‘yan uwa, jami'an tsaron jihar Bauchi, don Allah, DSS, 'yan sanda, don Allah ku mana adalci. Tsakanin Yusuf da aka kama shi da wannan wanda ya kama suna ƙararra Junaidu, ya kama sunan dakta, ya masa munanan addu'a, ya ci mutuncinsa, don Allah wa fi girman laifi? Waye azzalumi tsakaninmu da su? Amma me yasa aka bar Junaidu yana yawo? Don Allah, wannan adalci ne? 'Yan sanda, wannan adalci aka mana? DSS, wannan adalci aka mana? Kotu, wannan adalci aka mana? Wannan ita ce adalcin? Wannan ita ce adalcin da Allah ya ce a yi? Wannan fa Yusuf fa bai kama suna ba, wannan fa suna yake kamawa. A dokan kotu ma magana ake akan suna. Yusuf fa bai kama suna ba. Har yanzu kama riƙe Yusuf da ake, har yanzu ba ma fara kawo shaida ba. Wannan ita ce adalci? Kuna ganin wannan ita shi dai zaunar da jihar Bauchi lafiya? Ko kuna so Allah ya mana irin jarabawan da ya yi wa Borno ne? Ko kuna so Allah ya mana irin jarabawan da ya yi ma Zamfara ne? Ko kuna so Allah ya mana irin jarabawan da ya yi ma Katsina ne? Wallahi, wallahi, duk jihar da ba adalci sai Allah ya kawo fitina a cikinta. Ko jihar Kano da aka sa bom a masallaci, sama da mutum 200 suka mutu, wallahi akwai sanadin kashe Malam Jafar a cikin jihar Kano. Ko lalacewan tarbiyya a jihar Kano, akwai sanadi, akwai kashe Malam Jafar a wallahi a sanadiyan wannan abu. Taɓa malamin Allah, cin mutunci da rashin gaskiya da nuna bambanci da zalunci, ba abin da yake kawo sai fitina. Don haka mahukuntan jihar Bauchi, ku dattawa ne, ku masu shekaru ne, kun fi mu shekaru, mu matasa ne. Ba wanda bai ɗara shekara 50 ba a cikin ku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗannan al'amura da suke faruwa, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci. Idan case ya taso tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, ko dai ku cire hannunku gaba ɗaya ku ce ba ruwanku, ko kuma idan laifi ne, duk wanda ya hukunta shi. Idan namu ya yi laifi, a hukunta shi. Idan nasu ya yi laifi, a hukunta shi. Amma me yasa mu namu ba namu ake hukuntawa, nasu ba a hukuntawa? Yanzu wannan ƙaran kun ji suna ya kama. Idan ka kai ƙaransa, na rantse ma da Allah, sai an kai wata ɗaya ma ba a gayyace shi ba, ana hanya hanya. Kaga wannan zalunci kenan ɗanyanta, kuma wallahi ba za mu kai labari ba. Amma mu muna faɗa ne saboda idan masifan ta zo ba za ta shafe mu ba. Duk wanda ya nasiha, ya faɗa gaskiya akan matsala da ta taso, to idan Allah ya tashi kawo jarabawa, Allah zai kare shi. Da wannan nake kira, zaluncin da aka yi ma Dr. Jamil, duk wanda bai yi magana ba cikin ahlus sunna, duk wanda ya ce ya ja baki ko ya yi murna, ko kuma shi bai yi murna ba amma ba zai sa baki ba akan haƙƙin Dr. Jamil da Malam Yusuf, na rantse da Allah, idan Allah ya saukar da bala'i, wallahi tallahi sai ta shafi kowa da kowa. Don haka idan ka ce kai ahlus sunna ne, an taɓa ɗan uwanka ba za ka yi magana ba, ka jira abin da zai biyo baya. Wai zuwa prison wai iya akan wa'azi ne ake zuwa? Ai idan Allah ya ga dama kar kai wa'azin, wallahi haka Allah zai jarabce ka, wallahi akai ka kurkuku. Mutane nawa ne sun shigo cirani, yana sauka a mota a zo patrol a kama shi, yayi shekara 7 a prison, a kai shi ajiya, a manta da shi. Bayan shekara 7, akwai mutumin da wani sarki a ƙasar nan ya taɓa masa mota da kuransa, ya zo neman kuɗin aure.
Aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku, sai da ya kai shekara 60 da wani abu a rayuwarsa, in ban manta ba, ya kai shekara 40 da wani abu a prison. Tun yana shekara 20 da wani abu. Laifi ya yi? Wa'azi ya yi? Don haka wallahi zuwa kurkuku ba sai kai wa'azi ba. Ɗaya bayan ɗaya in kuka ce za ku munafurce Dr. Jamil saboda an kama shi, ba za ku yi magana ba, ba za ku yi jaje ba, to ɗaya bayan ɗaya kuma Allah ya ringa jarabtan ku kenan. Kuma jarabawa ba sai kurkuku ba, a iya gidanka sai Allah ya ɗaura ma masifa. Jarabawa a kasuwanka za ka ga bala'i. Don haka mu dai ɗan uwanmu Ahlus sunna, duk wanda aka taɓa a majalisin Dutsen Tanshi, da duk wanda aka taɓa a Kano, da duk wanda aka taɓa a wata ƙasa ma, wallahi ba za mu shiru ba. Wallahi sai mun faɗa gaskiya. In dai Ahlus sunna ɗan uwanmu ne, ba maganan ɗaga kafa, ba maganan ɗaga kafa, ba maganan a taɓa ɗan uwanmu mu ce wai sai an taɓa ɗan uwanka baka yi jaje ba, kuma ka zo kana cewa yana kuskuren nahawu, sunan littafi, haka ake yi? Wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Abin da ya kamata shine ɗan uwanka idan ya shiga bala'i ka masa jaje. Idan da hanyar da za ka yi ka fitar da shi, ka fitar da shi. Idan kuma yana da wasu kurakurai, zai ka zauna da shi ka masa gyara. Kurakurai daban, wannan jarabawa kuma da ya fada kai, yanzu ni baran ma ji kunya ba, ko maƙiyina ne a ce yana prison kuma yanzu yana mummuna magana a kansa, ba za ka ji kunya ba, ballantana ma ɗan uwanka wanda kace ba ku da matsala. Don haka ƴan uwa, abin da nake so mu gane, in dai ɗan uwan mu Ahlus sunna ya shiga bala'i, wallahi da mu tausaya masa, saboda ƴan bidi'a sun sako mu a gaba, kuma maƙiyan mu ne na gaske, ba sa son mu. Don haka ɗan uwan mu Ahlus sunna dole mu so shi, kuma dole mu bashi uzuri, dole mu ɗaga kafa a kansa, kuma ba za mu ci masa mutunci ba. Shi yasa ni ba ku taɓa jin na fito na ci ma wani ɗalibin Dutsen Tanshi mutunci ba, kuma har abada in Allah da baranci ba, baran taɓa fitowa in walakanta wani ba. Kuma duk wanda ya shiga bala'i, wallahi sai inda ƙarfi ne ya ƙare. Ba wai Malam Jamilu nake kaɗai ba, kowa ne. Malam Lawan Triumph da aka kama shi, program nawa muka yi, karatu nawa muka yi, saboda ya shafe mu. Baffa Hotoro idan aka taɓa shi, ba ma tashi mu yi raddi da muke da saɓani da shi, kuma sai yanda ƙarfin mu ya ƙare. Wannan ita ce sunna. Sunna shine ka kare sunnan, ba ka kare mutumin ba. Ka kare sunnan, ba mutumin ba. Don haka mu yanzu ba Malam Jamilu muke karewa ba, da'awar muke karewa. Kuma ba ana so a rusa Malam Jamilu ba ne saboda Jamilu, ana so a rusa shi ne saboda da'awar. Yau da Malam Jamilu zai shiga gida ya kulle gidan, ya kulle kansa a gida, na nan zai da girman Allah ba wanda zai ƙara zuwa ya masa magana. Don haka ba shi ake tsana ba, da'awar ake tsana. Don haka ƴan uwa mu samu ƙarfin zuciya. Duk wani wanda zai fito mana da wani ƙarya ko wani shubuha ya ce wai Malam Jamilu baya da usulubi ne, to me yasa ba kama wani ba, me yasa ba kama, a ƙarya ne, ƙarya ne, wannan munafurci ne. Dakta ma aka gaya masa. Don haka wannan irin usulubin da dakta yake, wallahi tallahi ita da mu ci gaba da isarwa. Idan ka so ka ji, idan ka so ka tafi har ka saurare mu. Amma ko za ka ji haushin mu, ko za ka ji haushin mu haka, wallahi ba za mu daga kafa ba. Saura minti 2, akwai mai tambaya? To ga wani ya ɗan jima na ɗaga hannu, ɗan uwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin akara makalla. Amin akara makalla. Sakonka guda biyu ne a taƙaice. Amin, amin. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. A ƙarshen rayuwansa ya yi hudubobi a kan irin sharrin da malaman ƙungiya suke masa a matsayinsu na masu karantarwa 'yan uwansa. Gaskiya ne. Ya ce har abada ko baya raye waɗannan mutanen har abada ba za su zo kusa da shi ba.
Amma saboda sharri da ƙungiya da kafuru
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ran da ya mutu ma sai da duniya ta gane cewa lalle lalle ga shi nan za su gudu.
Gaskiya ne.
Saboda wani ba su da su da aure masa.
Da wanda ba sa so.
A ran da ya mutu ma ya cikin da To amma ba da abu shi wannan malamin, don Allah ya yi magana malam.
Gaskiya ne.
Mutane kana kin magana ko kuma aiki ba ne ake saka wannan masallaci ma Tsakani da Allah malam ya ce cewa da jibi yana masa cikin duniya.
Gaskiya ne.
In dai ba shi ne ba ne, ai sai abu da yake abin da ya masa.
Gaskiya ne.
Ya kamata a rayar da shi.
Ya kamata, gaskiya ne, gaskiya ne. Kun ji abin da ya ce ko? Abin da ya madakta ya ci a rataye shi ne. Idan ana hukunci a cin mutuncin da ya ma malaminmu, wallahi ba ɗauri ba ne, rataye shi ya kamata a yi, rataye shi ya kamata a yi.
Kowa ya ji irin makircin da ya ma dakta. Dan uwa, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, amin, amin. Gaskiya ne. Ya kamata ƴan uwa ƴan majalisin Dutsen Tanshi su shiga taitayinsu. Na'am, akwai mantuwa na ɗan adam. Na'am, bayan rasuwan dakta. Na'am, gaskiya ne. Jama'a, kun tuna da wannan maganan ko? Akwai wasu yara marasa kunya da aka turo guda uku, ɗaya daga Kano, ɗaya daga Funtuwa, ɗaya daga Taraba ne ko Adamawa, suka taso Bauchi. Shi ya ɗauki nauyinsu, shi ya gayyato su. Wai damuwar shi ne su zo su rusa Dutsen Tanshi. Kara manta, kara manta da wannan karatun da aka yi na Oyoyo Ramadan. Ya tafi ya bar baya da ƙura. To, wani karatu ne aka yi, ‘yan uwa? Yaushe aka yi karatun? Ok, jiya kenan ko shekaran jiya? To, an yi wani karatu a Dutsen Tanshi. Na'am, akwai wani bawan Allah da aka ga. Na'am.
Ya nisanci malam.
Na'am.
Kuma sai ya zo yake da alherin malam.
Na'am.
To nan abin da za mu ce masa, shi mutumin kirki ana gudansa ne ko kuma ana raba sai ana ƙarfafa shi?
Gaskiya ne, gaskiya. Kun ji abin da ya faɗa ko? So ƴan uwa, ku gane wani abu, abubuwa ne guda biyu. Idan mutumin da yake gaba da dakta sai yau ya dawo ya gane cewa abin da dakta ya yi yana kan gaskiya, shine yake kan kuskure, wallahi mun yafe masa. Mu dama ba gaba muke da kowa ba, ba ma ƙiyayya da kowa, amma wanda yake faɗa da dakta kuma bai sauka akan ra'ayinsa na gaba da dakta ba, yau kuma ya dawo ya ce da ya raɓe mu, wallahi ba za mu yarda da shi ba. Sai wani bawan Allah da ya zo yana taliki, dan majalisin ne, ya zo yana taliki. Na'am.
Shi ma wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Dakta yana raye.
Gaskiya ne.
Wani akwai masallaci a ƙofar gidansa.
Gaskiya ne.
Wani akwai majalisi a ƙofar gidansa.
Gaskiya ne.
Amma saboda amfani da yake da Dutsen Tanshi.
Gaskiya ne.
Tafiya wani ma ko da zai je zai saurara.
Gaskiya ne.
Kaga wannan akwai alamun cewa shi akwai abin da yake karuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Dama ba lallai ba ne ai jama'an da suke zuwa karatun dakta a ce kuma su saurari karatun kowa da kowa. Ina fata ana fahimta. Don haka ƴan uwa, lokaci ya riga da ya cika ko? Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ƴan uwa, wannan karatu da muka yi silsilat ne, kuma ɗan saƙonni muke isa, kuma muna jira idan da wani wanda zai ƙaryata. Kun san wancan sati mun yi karatu a nan, muka ce muka yi bayani akan sulhu. Har yau akwai wanda ya ƙaryata a cikin su? Abinda muka faɗa gaskiya ne ko ƙarya? Don haka idan wani ya ƙaryata a cikin su, da mu zo mu yi mubahala. To, bayanan da muka yi yau ma, da ayoyi da hadisai da jawabai da muka yi da murya da muka danna, idan wani ya fito ya raddi, gobe za mu dawo mu yi raddi. Mun ringa raddi kenan in Allah ya yarda. Kuma ni ma na ɗan yi aron hannun Dr. Jamil, ɗan zafi zafin da yake nema dole na koya yanzu, tunda abun ba mutunci a ciki. Dama muna ɗaga ƙafa ne saboda kara, amma tunda abun babu mutunci, ba kara, to mu ma fa ba sassauci yanzu. Za mu zagi uban kowa idan ya mana rashin mutunci. Duk wanda ya ce zai ci mutuncin Dutsen Tanshi, wallahi sai yanda ƙarfin mu ya ƙare. Duk wanda ya ce zai na ɗaure mana 'yan majalisin mu, wallahi sai yanda ƙarfin mu ya ƙare. Duk wanda ya ce zai ci gaba da gaba da mu, sai yanda ƙarfin mu ya ƙare. Amma mu masoyin mu muna tare da shi, wanda ya ce yana son mu muna tare da shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, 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 amin.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ɗan bayani da zan ƙara a taƙaice dangane da tushen ita wannan jarabawan da kuma abin da ya faru. Na farko, inda nake so na kai tunaninmu kowa ya fahimta shine yadda za mu fahimci saƙon da Malam Kabiru ya isar. Na farko, shin akan me aka yi ƙaran dokta ne kam? An kai ƙaran dokta ne a tuhuman da ake masa cewa ya mayar da martani ma wani wanda ya ci mutuncin malam tun yana raye har zuwa bayan rasuwar malam ma bai bar shi ba. A nan malam ya wannan karatu. Na farko shine ya kai ƙaransa police headquarter. Shi wannan malamin, ni da shi baki da baki mun yi magana bayan mun fito daga ofishin AC. Na ce masa, "Malam, wannan al'amari da kake gani saɓani ne wanda yake tsakaninmu." Daga farko ya fara nuna min cewa an ci mutuncinsa da ba taɓa cin mutunci irin wannan ba. Na ce masa, "Malam, ai kai karantarwa kake yi, magabata an musu abin da ya fi naka ma ninkin ba ninki, amma me ka taɓa jin wani wanda ya kai ƙara ko kuma ya ce ya kawo ƙara? Hasali ma kau da kai suke saboda damuwarsu da'awan ne, manufar kawai ake dubawa." Ƙarshe muka yi dogon magana da shi, ƙarshe nuna ya gamsu, ya ce insha Allahu a nan za a yi abin nan. Tun ranar farko ba kenan a can police headquarter. Ya ce insha Allahu a nan za a gama abin nan, za a ja layi ne kawai, kowa ya fita sabgan kowa. Na rantse da girman Allah, tun da ya sa kafa ya fita a wurin nan har ran da muka bar, har ran da muka yi kwana 2 zuwa 3 a state CID, wallahi bai sake dawowa ba, bai sake dawowa ba. Daga nan, daga headquarter na 'yan sanda, sai aka yi dokta kotu. Ana zuwa kotu, cikin taimakon Allah sai aka ba da belin dokta a wancan karan. To wannan abun bai musu daɗi ba. An ba da belinsa, aka sa ranar da za a zo a ci gaba da shari'a. To wannan abun bai musu daɗi ba kwata-kwata. To da aka ba da belin ma, muka dawo cikin police headquarter, wani daga cikin team ɗin wannan maluma ya kira waya, yake faɗa ma wani ɗan sanda. Wani ɗan sanda, Allah ya masa albarka, shi yasa a cikin jami'an tsaro akwai nagari. Kiran shi yake yi, yake cewa a riƙe shi ai kaza. Ya ce, "Malam, yaya za a yi ka bani umarni? Kai ka ɗauke ni aiki?" Ya ce, "Ko kuma an ɗauke ni ne na maka aiki?" A cikin mu yake magana, muna ji, a handsfree ya saka. Ya ce, "Kai ka ɗauke mu aiki? Kai ka ɗauke mu aiki da zaka, ko kuma ina aikinka ne?" Ya ce, "Ni ma al'umma nake ma aiki, kuma adalci kowa za masa adalci." Wannan ana magana ne bayan an ba da belin dokta ne, wai akan cewa kar su sake shi. To da suka ga wannan kotun ba su samu abin da suke so ba, shine sai suka canja. Kar ku manta fa, yanzu case ɗin Dr. Jamil da lauyan gwamnati ake yi, saboda sun shiga sun mai da ƙaran, sun karkata ta, sun je da ita ofishin Ministry of Justice, an mai da ta ofishin Attorney General na jiha. Yanzu Dr. Jamil tamkar da gwamnati yake shari'a, kuma wai malamin sunna ne wanda suke iddiyayin sunna, su suke kitsa wannan abun da makirci da wa'yansu abubuwa, babu hanyar da ba sa bi su je su yi wannan abun. Yanzu matakin da ake ciki kenan. So don haka wannan abubuwan da suke yi, sai suka ɗauka daga nan da suka kai can gurin, shine sai suka sake canza kotu, saboda wannan kotun da suka yi ba su samu abin da suke so ba, sai suka canza kotu. A nan ne suka samu daman da aka je aka kai shi gidan yari. To amma sun manta, ka san dama idan mutum son zuciya ya masa yawa, hasada ta rufe masa idanu, to Allah yakan toshe basiransa ne. Allah yakan toshe basiransa ne kwata-kwata. Kuma kamar yadda Malam Kabiru ya faɗa, tushen rikicin nan ya taɓa dokta ne fa aka taɓa shi. Ya taɓa dokta ne aka taɓa shi. Doktan nan a shekaru ya girme shi, a ilimi ya wuce shi, a waɗanda suke amfana da shi ya wuce shi, ba a ma san shi ba. Wani lokacin masu ya taɓa doktan ne wajen da mutane suke mayar masa martani marasa daɗi, suke mai kafin ma mutane suke sanin shi.
Amma kuma dokta har ya ƙara rayuwarsa, wallahi bai taɓa wayansa ba, bai taɓa magana a kansa ba. To yanzu kai baka girman dokta ba, wanda ya gabace ka a karatu, ya gabace ka a shekaru, ya gabace ka a komai, kai baka mutunta shi ba. Kai kana tunanin mutum ne fa yake faɗa da mahaifinka, mahaifin nan yaran nan da su tanka, da su kaza, mahaifin nan sai danne su ya ce kar ku yi. Lokacin da ya bar duniya, dama shi yake taka musu birki. Kana tunanin yanzu idan ka taba shi za su barka ne? Ai wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in kai wasa, abin da ka shuka sai ka girba ninkin ba ninkin abin da ka shuka. Kuma kar ku yi tunanin cewa wai don kun sa an kama Dr. Jamil. Wancan karan na faɗa, aikin banza kuka yi. Na rantse muku da girman Allah, wanda da su biyo baya, na rantse da girman Allah sai kun kwashi kashin ku a hannu. Kuma shi yanzu kun kai shi ne saboda kare da'awan malaminsa da mutuncinsa. Ba kun kai shi gidan yari ba ne? To insha Allah sai Allah ya jarabce ku kun tafi kurkuku ta hanyar da ba wannan ba, insha Allah, in Allah ya yarda. Kuma za muna nan za mu ci gaba da addu'a. Duk wani wanda yake da hannu, da wanda yake da hannu a cikin wannan mas'ala, da wanda suka fake da wannan jajayen munafukan, jajayen munafukan, abin da baka so a faɗa, da wannan munafukar majalisi ta titin Federal, nan ne santan da ake kullawa. Mun faɗa mun nanata, jajayen munafukai da munafukar majalisi ta titin Federal, mun faɗa mun nanata, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Kuma wallahi tallahi ba za mu taɓa ɗaga mu kafa ba. Kuma duk abin da za ku yi, insha Allah ba za ku taɓa cin nasara ba. Kuma don kun kai dokta kurkuku, aikin banza kuka yi. Wanda ya je boarding school ya san barin gida, ya san barin iyaye, ya san barin kaza. Dokta har ƙasa ma ya bari, ƙasashe ma ya je. Ku ne dai da kuka zo kuna tuttura tumbuna a gaba, kuna yawo kwaram kwaram, ku je nan kwaram, ci da addini da wayansu abubuwa duka gabaki ɗaya. Kuna gan cewa irin wannan salon da'awan tana fitar da gaskiya. 'Yan siyasa da su gane cewa ƙaryan addini kuke yi, masu kuɗi da su fahimci cewa ci da addini kuke yi, ba addini kuke gina, ba addini kuke gina da kuɗin ba, kanku kuke ginawa. To irin wannan da'awan tana tona asirin irin wannan. Kuka sha alwashin cewa duk wani mai irin wannan da'awa ta shafi irin ta Dr. Idris sai kun kwantar da shi. Ƙarya kuke yi. In rana ta fito, ta hannu baya rufe ta. Wa billahi la ilaha illa huwa. Don haka ku ji tsoron Allah, ku shiga taitayinku, ku dawo cikin hayyacinku. Amma idan ba za ku tsoron Allah ku dawo, muna roƙon Allah ya wargaza ku, Allah ya wargaza al'amarinku, Allah maɗaukin sarki ya ɗaiɗaita ku, Allah maɗaukin sarki ya nuna ma duniya dama can ba addini ne a gaban ku ba. Ai daga cikin jarabawan da Allah ya ma mu wani ɗaya daga cikin su, wallahi bar karantarwa. In dai kaga idanunsa kawai, wani malami an gaita ya je zai je lecture, ya gan shi fike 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 da idanu. Na ga wani dan comment ya ce da ya gaito wani, ya ce kai, wannan alaramman yana da ƙura idanu da yawa. Bai ma sun cewa malami mai karantarwa ba ne wallahi. To ya kamata ya fahimci Allah ne yake zara hannunsa a hanyarsa. Ai babu babban hasara mutum ya kasance da yana karantarwa ya dawo ya bari ga baki ɗaya. Wannan babban hasara ne. Tun ka abin da ake so, tun da ka fara rayuwanka, daga lokacin da ka fara har ƙarshen rayuwanka akan ta kake. To wallahi talla ku shiga taitayinku. Idan dai har ba ku shiga taitayinku kun tuba ga Allah ba, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, bara ku ba, bara ku bari ayi ba, to nan ne kuma za ku ga ƙarfin mulkin Allah. Amma inda kun haƙura, kun ja gefe, kuka ce to mu tun da yanzu mun tsufa, mun ruɓe, yanzu abin da ba za mu iya da'awan nan ba, yanzu duniyar mu kawai za mu nema, to mu bari mu karfafe ku, Allah ya muku albarka, ku je ku ci gaba da da'awanku. Wallahi Allah madaukakin sarki zai tausaya muku kuma. Amma ku ba za ku yi ba, sa'an kuma ba za ku bari a yi ba, wannan kuma ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke yi. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Allah saka.